Kar ka daina yin sallah salatu duha daga lokacin da rana ta ɗago ƙarfe 7:30 zuwa 8, tara shi ne ya fi. Ƙarancin ta raka'a biyu in za ka iya har zuwa raka'a takwas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk mai yin ta za ta zama mishi dalili na ni'ima ba za ta gushe gare shi ba. Ko da yaushe ni'imar Allah tana tare da mai yin salatu duha. Allah kuma zai yalwanta arzikin mai yin salatu duha. In mai arziki kaɗan ne, arziki zai ƙarewa, in mara arziki ne zai arziki. Za a kiyaye mutum lafiyarsa, lafiyar jikin shi. Lafiya ba za ta tafi daga jikin shi ba, ya kamu da wata jinya wanda za ta hana shi bauta wa Allah. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sallar duha ɗin sallah ce ta godiya ga Allah akan lafiyar da Allah ya baka. Kuma duk mai yin salatu duha, duk ranar da ka yi ta, Allah ya tunkuɗe maka bala'i na wannan wuni. Wannan wuni duk wani bala'i da zai faru kai ba da kai a cikin shi ba. Lallai haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ka amfanar da mu, ka azurta mu da yi, kuma sannan idan mun yi ka karɓa. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.